Wa min ha, daga cikin su abubuwan da aka so muridi ya kiyaye ga kanshi shine an ya suna lisanahu an lagawil hadisi, ya kiyaye halshe ne daga yasassan magana. Kawai mutum ya bar zuwa duk maganar da ta tashi daga an zanna shi na ba da labari na banza ko mara uhani ko shiririta ko don a yi dariya, kawai dai shi dai wasanni da shirme ɗaya sun ka sami su a gaban shi. To mutum ya kiyaye halshi ne daga yin maganganun banza waɗanda ba su da amfani. Haka nan kuma wa qalbahu an jami'il khawadir, kuma mutum ya kiyaye zuciya ta daga dukkanin ƙarshe-ƙarshen da zuciya ta kawo mai. Shi muridi kai zaka kiyayewa, saboda ita zuciya wata ba ta da kyau ko kaɗan. Kana zanne yanzu za ta ɗarsu ma wani abu kawai mara kyau fa, ko kuma ma na shiririta ko na banza ko kuma na haramun ko mara kyau. Ko da yaushe zuciya kana iya kama ɗarsu ma waɗannan abubuwan. To in ka biye mata daga ta kaɗo ma abu, sai ka ci gaba da tunani ne, to shikenan ka biye mata kenan. Amma ko da ta ɗarsu ma wani abu, kai sai ka kawar da wannan abun a cikin zuciyarka. Yace to fa inna man hafiza lisanahu, ya ce to sanan dai haƙiƙa duk wanda ya kiyaye halshen shi, wastaqama qalbuhu, kuma ya daidaita zuciyar shi, to in kashafat lahul asrar, haƙiƙa wannan an yaye mai asrarai. Duk wanda ya haka nan, to Allah zai yaye mai asraran Allah za su rinka sauka a cikin zuciyar shi.